Sai wannan ke cewa wai farce najasa ne? Ya ji wasu suna cewa idan ana yankan farce a kan sallaya ko a masallaci wai sai su ce najasa ne. A'a, farce ba najasa ba ne. Farce ba najasa ba ne. Duk abin da ake cirewa daga jikin mutum na daga farce ko gashi ko na makamantin irin waɗannan ba najasa ba ne. Inda najasa ne a haka da yake hannun kan ma da ba za ka yi sallah da shi ba. Saboda haka bayan an yanke shi ma bai zama najasa ba. To amma dai an ruwaito daga wasu magabata, Abdullahi bin Umar idan ya yanke farce yakan je ya binne, sai ya haƙa rami sai ya binne shi. Wannan shi kana iya yi, amma ba wai don wai a matsayin cewa farce ya zama najasa ba. Yana tambaya menene hukunci halaccin fara yin tarawihi raka'a biyu daga baya kuma ya koma huɗu huɗu. Yin biyu din shi yafi dacewa da sunna. Wannan huɗu huɗu din wanda ya mai biyu ya fi shi dacewa da sunna, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu yake yi, kuma haka lokacin da aka sa ake fara yin tarawihi a masallacinsa raka'a biyu biyu ake yi. Wannan raka'a huɗu din ya halatta ne, amma ba shi yafi ba. To kuma mutane suna gajiya, kuma yana takurawa mutane gaskiya. Haka a ci gaba da yin wannan na raka'a biyu biyu shi yafi, wallahu a'lam. Sannan ya ce, sannan mutum ya zo yin wutiri zai raka uku a jere ne ko zai raba? Shi ma a raba shi ya fi. A yi raka'a biyu shafa'i tashi kafin a tashi a yi ɗaya wutiri, amma shi ma idan aka haɗa ya yi. Tambayarsa ta ƙarshe ya ce, menene hukuncin yin jam'i guda biyu a masallaci ɗaya? Liman yana cikin sallan tarawihi sai wasu kuma su shigo sai su tada sallar isha'i jam'i. Abin da ya fi shine idan kun zo kun samu ana tarawih sai ku bi su. Ai ya halatta wanda bai yi isha'i ba ya zo ya samu ana tarawih sai ya bi su. In suka gama raka'a biyun su sai ya tashi sai ya ciko abin da ya rage. Kun fahimta? Yawa, amma idan ba su bi ba suka je suka yi jam'in su babu laifi. Abin da aka hana shine ana sallar farilla kai ma kana farilla. Idza uqimatis salatu fala salata illa al maktuba. Kaga al maktuba ake magana. Amma don nafila kun koma gefe kuna sallah su suna yi, sai dai idan akwai munaza'atul Qur'an, shine wannan yana karatu wannan yana yi, ana sautin wannan yana shiga na wancan, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma in dai za ku je can gefe ba za ku yi disturbing ɗinsu ba, wannan babu laifi. Wannan ya tambaya menene hukuncin umarnin iyaye akan yin saki. Wannan ai mun karanta a baya ko? Ba za a musu biyayya ba, sai dai idan abin da sakin ya zama akwai dalili na shari'a. Amma in dai kawai don ra'ayinsu ne ba za ka musu biyayya ba. Wannan ya ce yana rayuwa tare da mahaifinsa kuma yana kyautata masa iya ƙoƙarinsa, amma idan wani lokaci suka yi wani abu bai yi musu daɗi ba sai ya ta maganganu marasa daɗi akan yaron. Ya ce wannan maganganu a menene tasirinsu? Ba abin da zai maka in Allah yadda. Ka kyautata iya kyautatawarka. Akwai iyayen da muka yi magana a kansu waɗanda su suke da ƙeƙasasshiyar zuciya, duk abin da aka musu ba a musu waninta, kuma ba ka iya ƙure su. In dai ba ranka ne za ka ɗauka ka ba su baya za ka yi da su. Ka ɗauko albashinka sun cinye, ka ce za ka yi aure sun hana, abincin gidanka sun ce ka ɗauko ka ba su. An fahimta? Ka yi abin kirki ba sa yabawa. Irin waɗannan sai ka yi iya abin da Allah ya wajabta maka, sauran kuma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ka yi iya abin da Allah ya baka, sauran ka bari. In suka yi magana ka ce baba Allah ya baka haƙuri, in an samu za a kawo. In yana ta zage-zagensa kana shiru, ba abin da zai same ka. Wannan shine abin da muka faɗa a cikin walau yu'ajjilu Allahu lin-nas ash-shar isti'jalahum bil khair laqudiya ilaihim ajaluhum. Allah baya karɓar irin wannan addu'a, ko ya tsine maka ba abin da zai same ka. Kuma wasu daga cikin iyaye masu irin wannan bala'in zaka samu shi fa bai wa babansa haka ba fa. Zaka samu da ƙyar yake zuwa babansa noma, amma yanzu shi ya same ka shi kenan ya samu gangara. Irin wannan iyaye ku kiyaye. Duk karatun da muka yi akan ayi biyayya wa iyaye muna yi daidai da ma'aunin shari'a ne, ba mun ce a bauta muku ba ne.
Yawwa, ba mun ce a bauta muku ba ne. Akwai uban da zaka samu wallahi shi da babansa ba su rabu lafiya ba, amma sai ka samu yanzu ya matsa akan ɗansa, kuma shi yana gani wani shi kamar wani Ubangiji ne, dole a bauta masa kawai. A ce masa Allah ya hana kaza, ba zai taɓa saurara ba. Irin wannan ka yi iya abin da za ka iya kawai, ka masa irin na Annabi Ibrahim, salamun alaika sa astaghfiru laka rabbi, ka gaishe shi, in bai amsa ba ka tashi ka tafi abinka, ka kyautata masa, ka kawo abin da za ka iya. Amma in ka ce za ka bi na irin wannan, wallahi sai ya sa abin nan hypertension ma sai ya kama ka. Ka yi iya abin da za ka iya kawai, ka rabu da shi lafiya.